أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan 12, Zulhijja kenan, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan 6 ko na masu amsa albashi bayan 2025, a wannan masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu Ali Jedi, a cikin babban birnin Sokoto. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu damana mai albarka. A in ba za mu manta ba, wancan sati mun tsaya shi ya darasi na 39, wannan dai kasance darasi na 40. Wanda za su ga an sa unwani, an sa darasi na 39 kuri ne, wannan dai kasance darasi na 40 kenan. Za mu yi ɗan karatu layi biyu sanadiyar wani uzuri, bakon da muka yi, Sheikh Mallam Macilo Akarami Zamfara cikin Anka. Muna godiya da ziyarar da ya kawo mu, kuma yanzu haka ya koma gida cikin iyalin shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mai da alhairi. To, za mu dawo daga gaba farko sai mu isuwa mu ƙara wannan babu in Allah ya so. Shehu Usman yake cewa babu ta'am, babu mai magana game da abinci. Wa mimma hadasu, yana daga cikin abin da sun ka kirkira, fi babu ta'am, babu wanda ke da alaka da abinci, wa sharab, da abin sha. At-ta'amul hasatu lirrajul wa kus hasa bihi, ya kasance mutum yana da kwano wanda ya kadaita da shi, da kuma kaf wanda ya kadaita da shi. Shehu Usman ya ce wa bid'atul muharrama ijma'an, in malamai sun yi ijma'i a bid'a ce haramtacciya. In arada bihi tafakkur takabburan, in yayi don girman kai, wa makaruhan in kanat adatan, makaruhi ya ce idan ya kasance al'ada ce, jarat bidhalika, wanda ke gudana a wannan gari nasu, walam yarid bihi takabburan, in bai girman kai ba. Nan muka tsaya ko? Wannan kuma mun yi bayani wancan sati, ba mu da buƙatar dogon bayani. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, al-aql bil amalik, ci da spoon, ci da cibi, ya hukuncin cin abinci da cibi, wa gairiha, da wani wanda yake da alaka da cibi. Satin da ya wuce shi ma wanga gaba mun yi ko mun yi bayani, malamai mu'assarai mun suka ce akan wannan gaba. Wa bid'atul makruha, bid'a ce wadda aka kyamata. Allahumma, sai Shehu Usman ya ce sai idan ya kasance illa an yakuna lahu uzran, wannan wanda zai ci da spoon, zai ci da cibi, to sai in yana da wani uzuri. Yake cewa wa arbabul azar lahum hukmul khass bihim, suna da hukunci wanda yake keɓance gare su, ma'lum, wanda yake sananne ga malaman wa usulul fiqh, sun riga sun san wannan. So wancan sati mun kawo ƙa'idodi na usulul fiqh akan wannan gaba. Nan muka tsaya, insha Allah za mu shiga ci gaba. Shehu Usman yake cewa wa min zalika, daga cikin wayannan bidoyi kenan, al-ahaz luqmatin, riƙon loma, qabla iftila'i ma qablaha, gabanin ya canye wanda ya sa cikin baki. Wanda gaba Shehu Usman yake cewa sake yin wata loma gabanin ka haɗe ta ciki. Shi muka ce ma hannu baka hannu akushi ko shi ne ko hannu baka hannu akushi, ma'ana kana sawa ga bakinka baka haɗe ba sai ka sa. Wanda shine ke cewa al-ahzu luqmata qabla al-itla'i ma qablaha, sake yin wata loma gabanin ka canye wannan loma. Wannan shi Usmanu na magana cewa hannu baka hannu akushi, wanda Bahaushe ke magana, bid'a ce, baka haɗe wani abinci baka sake jiwa hannunka. Wa bid'atul makruha, bid'a ce wanda aka kyamata. Wannan kuma kowa ya sani, domin akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wanda wani yaro ya zo cikin shigewarsa ko yana cin abinci, ya ci nan, ya ci nan, ya ci nan, sai manzon Allah ya ce ya gulam sammillah, ya kai yaro, ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika, ka ci gaba gare ka. Kaga kenan wasu ladubba guda uku na cin abinci. In zaka ci abinci, ka ci mi? Ka ci da hannun dama, sai kai me? Kai bismillah, kuma ka ci gaba gare ka. Iyayen yare ya kamata su yi ƙoƙari su kula da wannan. Malam Imran, ina ga mata biyu gare ka ko ɗaya? Okay ko? To Allah ya kawo mai albarka.
To wannan sai mu ƙoƙari mu kiyaye shi. Wannan ko al'adance mun san haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bai halatta kuna cin dabino ko kuna cin nama tare da abokananku, ka kama ɗaukan nama biyu kana ci ko dabino biyu kana ci ba tare da ƴan uwanku sun baka dama ba. Wannan haramun ne. Kamar ya an zo kuna wuri kuna cin abinci, ga dabino an kawo, ga masa an kawo, ga awara an kawo, sai mai kuma wanda ake iya ɗauka ɗaya ɗaya. Duk wani abu da aka ɗauka ɗaya ɗaya haramun ne ka ɗauki ƙwara biyu ba tare da sahalewa ba, ba tare da umarnin abokananka ba. Kila yunwa ake ji, ka ce da Allah afwan, yunwa nake ji, zan ɗauki dabino biyu biyu, ni ba zan iya ci ɗaya ba, yunwa nake ji, da Allah ni ba zan iya kama cin tsinke ɗaya ɗaya ba, kun yadda? In sun ka ce sun yadda, babu komai. Amma kawai kuna cin abinci, kai saboda greedy ne kai, sai ka haɗa biyu da uku. Don Allah muna haka ko ba mu yi? To wannan ya ku bayan Allah, yan uwa, haramun ne kuna cin abinci tare da mutane ana ɗaukar ƙwara ɗaya ɗaya, kai kana ɗaukar biyu biyu. Wannan haramun ne. Sai dai ka ɗauki ɗaya ɗaya yadda kowa zai ɗauka ɗaya ɗaya. In biyu biyu za a ɗauka, kowa sai ya ɗauki biyu biyu. Wannan shine. Wannan gaba gaskiya ya kamata mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah mu gyara wannan. Na san da yawa muna yi ko za a ga da an kawo mutum ƙoƙari yake ya ɗauka. A idan nama ne aka kawo ana cin abinci, kila an tara naman gefe, sai an fara cin abinci, sai ka ga wani ƙoƙarin ɗaya kai ɗan jawo naman nan ya sa. Wannan gaskiya rashin sanin mai shari'a musulunci ce. Mu addinin mu ya gaya mana irin wannan, kuma ya kamata mu yi ƙoƙari ka kiyaye kada ka zamo greedy, ɗan handama, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ko akan abubuwa guda biyu wanda ya hana masu wace ɗabi'a guda biyu, man'in wa hat. Zaka ga rowa da me, da rowa da roƙo. Shi yasa aka ce waye ya san gidan marowaci? Mai kwaɗai shi ya san gida. Duk lokacin da kake kwaɗayi shi zai sa har a rena ka. Mun ta karanta hadisi nan ko, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa izhad fi ma inda nasa yuhibbuka nas. Izhad fi dunya, kai zuhudu ga duniya, yuhibbuka Allah, sai Allah ya soka. Wazhad fi ma inda nasa yuhibbuka nas, ka nisanci abin da yake hannun mutane, malan mutane za su soka. Kai ƙoƙari ka ƙyale abin da aka mutane. Allah subhanahu wata'ala da ya ba su bai manta da kai ba. Allah da ya ba wani dukiya ba mantawa da kai ba. Wannan da Allah ya ba dukiya ba ya fi ka iya business ba ne. Wanda Allah ya ba dukiya sana'a hannu yake yi, ba ya fi ka iya ba ne. Ofis wurin aikin ku guda ya fi ka samun halakki ne, ba don ya fi ka dubara ba ne. To kawai ka tsaya, wallahi ba za ka wuce abin da Allah ya kaddaro ka samu ba. Wato ɗan adam da yawa muna muna nama Allah zato. Ya mina nama Allah zato? Kana tunanin bari ka yi ƙoƙari dai kai yadda za a yi ka samu, alhali da Allah ya ce duk wanda ya yanka ma baki wallahi sai ya ba shi abin da zai ci. Iyaka sai dai matsala kawai farko abin da ya kamata ka gane kai waye tukuna, ka fara sanin kanka gabanin ka san me ya kamata ka fuskanta. To bayan Allah ya kamata mu ƙoƙari mu kiyaye. Allah ta'ala ya datar da mu. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, taqsirul khubz bisikin, kama yankan masa da yuka. Ka samu masa kana ci irin yadda ake yi yanzu ko hotel ko restaurant, sai a baka spoon, a baka fork da knife, kana sa kana yanka. Shehu Usman ya ce wannan bai kamata ba. Wa abduhu, da cizgan masa ko nama, kana an sata kana cizga haka, shi ma bai halatta ba. Wa nahashu, da hizgatta. Mun gane bambancin hizga ko hizga ko minana ko cizga, ka hizge ta ko ka cizge ta. Bishe Usman ya ce duk wannan bai kamata ba. Bai asnan, da haurunka ka cizgi wannan ko ka hizge ta da hannu. To miya shi kwanta kuma, da miya ke kwanta? Da horta. Mai iya ganewa ya kamata, yana da kyau mu san Hausa, abinda ake yi da baki da abinda ake yi da hannaye. Misali in ka ce ya gabje ne, da mi yayi? Hannu haka, kamar yadda yan boko ka ce ko in ka ce beat da flog da punch ba guda ba ne ko? In ka ce "I will flog you", zan yi ma bulala. I will punch you, who dare you, I will punch your mouth, zan bubbugan ma baki. I will flog you, to nan zan sa zan yi flogging ɗinka. I will box you, shi ma haka. Yana da kyau a Hausa ce.
Kana da yare mai yawa cikin wannan yaren. Larabci ne, kana da kalmomi masu yawa cikin Larabci, don shi zai sa ka iya fassara kalma. Nan Shehu Usmanu na cewa bai kamata in zaka ci masa ba ka sa yuka kana kallon masan nan, ko kuma ka sa haurinka kana cizga. Mun gane ya za a yi ganan wa bidatul makaruwa, bid'ata da aka kyamata, abin da an kai su wannan masa in sun samu na ka sa hannunka haka, in ka ɗobo ka sa hannunka ka ci. Me yasa? Wai me afiqihun cewa ƙara ka sa hannunka ka ci da kai me da ka cizga da baki? Na'am, Sheikh Shehi, me yasa? Me afiqihun cewa kar ka sa hannunka ka sa yuƙa? Don kuma manzo Allah ce kada ka riƙa nama kana cizga ta haka. Ba a yin sa in ma diwa kai kana ɗiba kana watsa, kana ɗiba kana watsawa. Fiqihun mukalla, idan ka kasa canya masan nan, ni wani zai ji kyamar cewa ya ci ta. Amma in ɗaukowa ana guncewa da hannu kana ci, kana gunta da hannu kana ci, wani zai ga hannunka ne ya ci saboda ka wanke hannunka gabanin ka ci. Mu gane addinin mu ba ƙauyen addini ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan wanka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kwalisa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kazami ba ne. Shi yasa za mu ga gaba ɗaya tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyawu. Ai shi yasa manzon Allah ya ce albisu min siyabikum albid, ko ku sanya tuwayi daga cikin tufafenku farare, fa innahu khairu siyabikum, domin fararen tuwayi sun yi daga cikin ku. Wa kaffinu fihi mautakum, wa mamatanku likafani. Yanzu da Allah ba kauye na kama sa fararen tuwayi, eh, dan Dauda na sa fararen tuwayi. Kakku ce Hashimu dan na sawo gaba ta tawadu. Wani ya ce to Hashimu shi yasa kasa farare. A'a, wallahi ban san zan yi ba, gaba dai na ta biyo baya. Muna magana na da mai gidan mu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah ya faɗi, ko ka gane ko baka gane ba, akwai hikima ciki. Sai dai kawai arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Har yanzu mai gidan mu sallallahu alaihi wasallam zai faɗi abu, har yanzu kuma fiqhun mutane ba zai jira akan su ba, sai lokaci yayi. Allah ta'ala ya datar da mu. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, takasirul hadisi ala ta'am, yawaita surutu in ana cin abinci. In ana cin abinci kai ta surutu. Wa tarkuhu, bana tsallake ko? Afu, na'am, gaskiya na tsallake ko? Wa min zalika, daga cikin wannan, almizahu waqtul akli, ka kama bananci lokacin da ake cin abinci. Menene bananci? Kana wasa, kana tsarguwa, kana tsarguwa mutane, kana bananci, ba a son wannan. Mun san kamar da muka kama manzo Allah, shi Abdullahi ya ce yana bananci ko yamzau sibiyan wan nisa, da matan shi da ƙananan yara yana bananci. Kamar yadda yake cewa ya Aba Umair ma fa'ala Nugair, yana ce ma Aisha ya Aish, tasgirin ta ko Aisha, ke ya yar Aisha nan. An fahimta? To Allah ya datar da mu. To wannan ba a son ana ci abinci kuna tsarguwa, kalle da wata kahirar loma anya wai Imrana ya ana cin abinci, bai kamata ba. To Allah a gyara muna yi ko ba mu yi? To ba a son kana cin abinci kana tsarguwar dan uwanka. Ana son ana cin abinci bil waqa, a samu nutsuwa. Mun fahimta? To sai Shehu Usman yake cewa kuma bayan wannan ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, taqasirul hadis, yawa ta surutu ala ta'am, lokacin da ake cin abinci. Shi ma surutun wanda ba bananci ba bai kamata ba. Amma za ka ga Turawa su yi suke yaɓa suke ko sai ka ga Turawan abin da yasa za a yi mitin sai an kawo wani ɗan abinci wanda za a sha, saboda a ɗan kama ci ana surutu. To bai kamata ba. In ma za a yi magana a bari sai an ci abinci. Sonti wata shi ka kawo haka. Shin sonti ana yi ne ana cin abinci ko bayan an ci abinci? Ana ci abinci ko? To mai gidan mu sallallahu alaihi wasallam ya ƙare cin abinci, an kawo mai awaza, don ba abin da yake so irin karfata nan awaza. Bayan an kawo mai ya ci, sai dai yake cewa ana sayyidu walade Adama ibn Adam, afwan ko, ya ce ni ne shugaban yan Adam. Ana sayyidu walade Adam, ni ne shugaban yan Adam gaba ɗaya. Wata ruwa ya ce wala faharan, babu alfahari. Wani dogon hadisi ne cikin Riyadus Salihin da kusan babi na ƙarshe inda ya kawo yana ƙara cin. To sai suka ce kenan ko da ka yi sonta babu komai. Shin wannan manzo Allah na sonti ne? A shi sai da ya ƙara cin abinci sai ce ku saurara, ni a shugaban ƴan Adam gaba ɗaya ranar alkiyama, domin za a zo wurin Annabi Adam, shi a shugaban Ko shi ya uban kowa, za a zo wuri ne ya ce wannan na ci bishiya na yi lehi. A zo wurin wa? Annabi Nuhu, shi ya farkon annabi, ya ce shi ma ya addu'a. A ce a je wurin Annabi Ibrahim, ya ce ya yi wata ƙarya. A ce wurin Annabi Musa, ya ce ya kashe wani. Mun gane? A ce a je a wurin Annabi Isa. Wannan ruwaya Annabi Isa bai ce komai ba, iyaka ce ya ku je wurin mai gida, ɗan autansu, babbansu, shugaban annabawa da manzanni, shugaban mutane da aljanu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Ana zuwa ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni adda ita, I'm deserve to be, I'm deserve to be, ni cancance ta, ni adda. Sai ce akan haka sai in je sai a sanya mai wani kalar godiya da kalar yabo wanda ba wani wanda Allah ya taɓa sama shi duk duniya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yabi Allah, ya jinjina mai, sai ya ce tashi, daga kanka, ka roƙa za a baka, ka nemi ceto za a baka neman ceto. Lokacin na zai ba mu dama a je a yi ceto, sai a da first batch, a cire wa'annan mutum 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi. Akwai sahabi guda na san mun san wanda yana ciki. Wani sahabi ne? Okasha bin Muhsin. Lokacin da manzo ce za a shiga, ko wanda za su shiga aljanna, mutum 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi. Okasha bin Muhsin yake cewa manzon Allah a sa ni ciki. Sai manzon Allah ya ce kana ciki. Wani sahabi na tasowa, sai manzon Allah ya ce sabaqaka Okasha, Okasha ya riga ka. Kaga wannan Okasha, sai manzon Allah ya ce cikin wayannan za a fara zuwa kai su aljanna. Bayan kai su aljanna, sannan a ci gaba dawowa ana smugalan. Manzon Allah ba zai kwantar da hankalinsa ba sai ya ji an kai kowa aljanna. Ya Allah ka samu aljanna. Sai Shehu Usman ya ci gaba da cewa ce kuma wa min zalika, daga cikin wannan, al'akalu bi ghairi huduril ma, ka fara cin abinci ba tare da an kawo ruwa ba. Kun gane? Ba a son cin abinci ba tare da an kawo ruwa ba, especially abincin da yana iya makure ka. Wani irin abinci? Doya, dambu, sai me? Garin kwaki, sai me kuma? Duk wani abu wanda yana da buƙatar ruwa, to ana buƙatar irin dankali, irin doya, ana da buƙatar ya kasance mai kana kusa ko yana ciki. To Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am, ina muke? Wa bidatul makruha, bid'a ta wanda aka kyamata. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, al-akalul har, cin abinci da zahi, cin abinci mai zafi. Wannan Shehu Abdullahi ma ya kawo, yake cewa yamitul qalbi, ko yana kashe zuciya. Ba a son cin abinci mai zafi. Kana chap chap kana cin abinci mai zafi, sukan ce yakan kawo ciwon zuciya, yana kawo ka kama saurin hasala. Mun fahimta? Ka kama saurin hasala, to bai kamata ba. Wa bid'atul makruha, bid'a ce wadda aka kyamata. Wa min zalika, Shehu Usman ya ce daga cikin wannan, taswitul mawdu, ya kasance ka wanke hannunka, kana ƙara cin abinci kawai a ce za ka wanke hannu ba tare da mina ba, ba tare da ka tsoce hannunka ba. Tsoce haka jami'a ka ce mai tsoce ko ba tare da ka suɗe hannunka ba, fa ka suɗe hannunka. Don manzo Allah yake cewa idan kuka ci abinci ku suɗe hannunku, domin ba ku san ina albarka take ba. Amma yan boko ko ba su malai muna nan ko ana ganin GP down, kana kamar GP down ko a in manzo Allah ya faɗi abu, shi a GP ɗinka zai yi sama. Allah ta'ala ya samu dace. Mun ji wannan ko? In san samu na kawai ka wanke hannunka ka ci abinci, sai ka suɗe hannayenka ka ƙare, sai an ka yaya. Kai kullum addinin kake guiding ɗinka, ina ruwanka da duk mai surutu? In mai surutu a ƙyale shi ya je ya surutunsa. Ce zatal jimal ba, cewa ya mabuciya addini, afwan, zatal dini ya ce ba zatal ilmu ba. Shi yasa akwai bambanci da zatal dini da zatal ilm. Mabuciya addini wadda ɗan karatun da aggare ta tana yi aiki da shi. Amma me amfanin ka yi karatu amma baka yi aiki da shi ba? Kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa mal ilmu illa amal bihi, ba abinda a cikin ilmi ba ce a yi aiki da shi. Imam Malik yake cewa laisat ilmi bi kasratul ruwaya, ba shine mai ilmi ba ya kasance kana da ruwayoyi da yawa, ba shine ilmi ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da mun ka karanta. To idan ya wannan gaba kenan mun gane idan yana iya kasan mata abin da yake wajibi haramun ne, sai mu yi ƙoƙari mata a ji tsoron Allah a bari. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, Takallufu lidayfi wa huwa an ya'khudhu minhu li ajlihi shay'an bid-daini wa laysa lahu jihatun yu'awwidu minhu, wa an yakuna alladhi ya'khudhu minhu ad-dayn mutakarraruha lima yabzuluhu aw yakunu mutadayyinan yas'abu alayhi an yabzalu wajhahu fil ahad ad-dayn, fa hadha wa ma ashbahu fa huwa takalluful mamnu wa bid'atul makruha. Abinda yasa ni jawo gaba ɗaya sai yi bayani ne lokaci guda. Nan Shehu Usman yana cewa wanda ke aza makan su idan sun yi baki, ka ce ka yi bako kuma dole sai ka aza makanka, ka je ka ci bashi, ka yi mai abin da kake ganin ka burge shi. Ko da ma ga ka'idar bako, miyar bako, idan bako to kwana 3, kwana na farko ana so a mai a dagwagwajiya yadda aka dan saba, a canja, a dan siyo nama ko kihi da kayayyaki abubuwa a yi daren farko. Na biyu a yi normal abinci, na biyu, na uku, ana ƙare na uku to ana gwada mai kasuwa kawai. Larabawa su da kaya kwana 3 to ana iya ranka riɓe, ga kasuwa nan ka je ka nemo, ba su jin kunya. Shi ma wannan da zai zuwa bai wuce kwana 3 da yan ba wani uzuri ba. Su haka al'ada su take. Amma ka je wurin wani balarabe, ka je ka mai sati guda, ba shi baka dama ba, kwana 3 na yana faɗa ma to ga kasuwa can inda ake shi za ka zai ka ba za a sa abinci da kai ba. Su da an wuce kwanan na uku shikenan. Amma kan riƙon a taimaki baƙo in yato akwai shi. To in za ka riƙa yin ka aza makanka, ka saba ma Allah. Amma idan ya kasance za ka yi ne faranta ma wannan rai, kuma yin da za ka yi zai faranta mai rai, kuma kana iya wannan da baya ka biya, wannan babu komai. Sai gaba ta ƙarshe, wa amma in kana alladhi ya'khudhu minhu ad-dayn yusirruhu bidhalika wal akharu yadkhulu alayhi surur ma'a kawn wafa, cewa idan ka ji zaka yi an su bashi ka yin wani abu kuma abin nan zai faranta mai rai, kuma kai kana iya cika wannan alƙawali, yata mun karanta ko, fa hada laysa min at-takalluf fi shay'in, wannan bai cika abin da an ka kallafa mu mutum. Wa amma a'azzuhu in kana halisan lillah. To gaba ga gaba inda aka kasance na ƙarshe, idan misali daga ƙarshe ka kasance abin da kai ka yi shi don Allah kawai, in ka yi shi don Allah to wannan babu komai. Za mu ga abin da ya sani ta ƙoƙarin in yi saboda ina son ya kasance mun kai ƙarshen babe, sati mai zuwa sai mu shiga sallama. Wannan Shehu Usman da ya kawo mana abubuwa wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Na ɗaya, cin abinci, mu kiyaye hisga abinci, masa ko wani abu a kama hisga nama, ba sun zaka hisgi nama haka wani ya hisga, ba a buƙatar wannan. Sai gaba ta wurin shan ruwa, ana buƙatar ruwa tsotsawa ake son ai, ba kwankwaɗawa ba. Shi kuma nono kwankwaɗawa ake. Ila mun fahimta. Sai gaba mai mahimmanci ta ƙarshe wadda muka bayani cewa mata mu ji tsoron Allah, yin amfani da abin da zai sa ki ƙiba haramun ne. To tunda ya kawo haramun ne, bai ma kamata mu ba da abubuwan da zai to kina ke abin da zai sa ki ƙiba kuma baki san magani ba. To ga wata hanya ƙwara guda a faɗi, muna yin amfani da ita minti 1, babu komai. Ga ma'aikatan lahiya nan sun ce ba sai an yi ba, ina gana ana ƙyale mutane ko. To idan kina da ƙiba, waya za a yi ki slimming? Ga hanya guda biyu. Na farko shine akwai abin da aka ce ma sinamaki, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ummu Salama, in ban manta ba, ya san ta yi ƙiba, sai ga ta yi slimming, sai ce ya kai na ga yanzu ke fresh, ke slimming. Sai ce ai tana amfani da sinamaki ne. Bayan shi sai manzo Allah ya ce alaikum bisana wa sanawat fa innahu shifa'un min kulli da. Manzo Allah ya ce na umarce ku da yin amfani da sinamaki, shi aka ce ma filisko. Menene filisko? Manzo Allah ya ce domin shi waraka ne, da shi da zuma waraka ne. To ya ba ai amfani da filisko idan kana son kai slimming? Farko filisko, zan yi magana da Hausa, ina san wasu sun san filisko, ana amfani da shi yana sa gudanawa sosai. Amma idan kana son ka yi amfani da shi ya yi gudanawa sosai, shine akan haɗa garin da tsamiya, za a haɗa shi da shi da tsamiya, in ka sha za a kama fesa gudanawa, za a kama fitar da majina ga jikinka. Amma wannan ba ina baka wai ai shi sako ku jina waɗi kimiyya ba waɗe da za a yi ba, ban ma haɗa ma da za a yi, balle ka ce bari ka gwada ka ba wani ya barka zawo. A'a, wannan ban baka, ban gaya ma da za a yi. Sai idan kana son yadda zai ma maganin nauyi, ya yi ma maganin mura ta jikinka da kuma cikinka in yana damunka, in ɗan kano ma ya ma yawa, ga yadda ake maganin ɗan kano da sinamaki. Shine zaka je ka samu wannan ganyen sinamakin, kana iya zuwa ka samu ganyen sinamaki, sai a je a yi shi a matsayin Lipton, ka sa mai zuma kana sha.
Akwai ganye ne. Yanzu maganar nake da ina da ganye ne, sinamaki mai kyau, ina da ganye ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda manzo Allah ya ce, alaikum bisana wa sanawat, na umarce ku da yin aiki da filisko da zuma. Idan ana haɗa shi da shi da zuma, gaskiya yana maganin ɗan kano sosai, kuma yana rage ƙiba. Ko da ma ai valgam ɗin da a cikin jikinka, majinar da a cikin jikinka da kitse su ke hana ma ai me kitse, kaga sai kai ta ƙiba, sai kai ta ƙiba. To in kana sha yakan rage ma wannan kitse ga jikinka. Sai shine wannan ko sinamaki kenan insha Allah. Sai kuma ga wannan yadda za ka rage ƙiba. Kuna iya samun mutum ya je ya samu wannan abubuwan. Ka samu waken suya cokali guda 2, a samu riɗi cokali guda 2, a samu dabino a dake cokali 1, a samu hulba ita ma cokali 1, a samu irin gyaɗa daidai gwargwado haka, kamar gwango haka, sai a samu madara cibi 5, sai a haɗe su wuri guda. Yan ka haɗe su aka dake wuri guda, ana amfani da su. To da izinin Allah wannan ka sha, in sun samu na ka ɗan sa shi ga fridge kana sha, to insha Allah wannan zai ɗan rage ma wannan ƙiba, zai rage ma ƙiba. Ba magani mun ka to bayani ba. Wanda ka son magani na rage ƙiba ta amfani da Pliscon, wannan insha Allah sai mun haɗu one in one. Minti nawa gare mu akramakallahu? In akwai tambaya, muna da minti 3. To cikin minti 3 akwai tambaya? Na bismillah, kawai ya riga ka. Eh, na eh, ko shayi. Na ji daɗin tambayan nan cewa shin Shehu Usman ya kawo cewa ba a son cin abinci mai zahi. Shehu Abdullahi shi ma ya kawo cikin Ahlaqul Mustafa cewa manzo Allah sallallahu bai cin abinci mai zahi. Yace fa innahu laysa bi baraka, ba a shi bai da albarka, babu albarka tattare da shi, kamar da shi Shehu Abdullahi ya kawo. To amma irin shayi, irin kunu, ai ba a shan sai suna da ɗumi ɗumi. Idan ka zaka sha shayi da ɗumi babu komai. Mun fahimta shi wannan shayi mai ɗumi, amma kana shan shayi sai harshen ka ya ƙone, to wannan shi ma bai kamata ba, haramun ne. Ana dai sun kana sha gwargwado da za a cewa a sha masu ɗumi, wannan babu matsala insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Kama akramakallah, wanda misali a haka nan Allah ya halicce ta da ƙibata, sai ta zo ta yi slimming daga baya, wannan bai zama canza halittar Allah ba?
Na wannan na tambayar shin wanda tun Allah halitta ta yi ya halicce ta da ƙiba, to sai ta dawo ta yi slimming. Eh, ita ai idan kana da ƙiba ka dawo ka yi slimming, to wannan yana da sassabci bisa ga ka bi ma kanka ƙiba, domin halittar ka da aka yi ƙarshen ta an halicce ka da wasu abubuwa. Idan kana sha kicin kana haka ragewa, kitse na kake ragewa ga jikinka. Dole kun ga yana da ƙiba ya ɗan rame, kitsen da a cikin jiki ne da majinar take ta yi yawa cikin jiki ne, to ita ya ka ragewa. Ko da ta yi abin da zai sa ta yi slimming, ba ta saba ma Allah ba. Domin kaga Ummu Salma, me yake faruwa? Ai manzo Allah ce na ga yanzu ke slimming, ya an kai? Ta ce ai ga abin da take amfani da shi. Shine manzo Allah ce wannan sina na Makka yafi, shi aka ce ma sinamaki, wannan sinamakin na Makka yafi gaskiya, ya zama original. To in mace tana amfani da shi ta yi slimming babu komi, amma ƙiba illa yake da shi. In kai amfani da abin da sa ka kai ƙiba, jiyojin ka na yanzu me yasa jini yake da illa ga jikin mutum? Saboda jiyojin na ka ce a yadda suke kai kana son sai sun buɗa, to da sun buɗawa akwai matsala. Da sun buɗa kuma zaka ga jarabawa ɗaya za ka samu, da sun buɗa jarabawa ɗaya za ka samu, sai ka ga mutum ya tashi ya tsuwa yana shabarin. Na san akwai wanda ya anshi lambar yabo ta gini ko bai iya tahiya ma bai yi haka, riƙe da shi ake yana shabarin, saboda jiyoji na duk sun riga sun buɗe. Ila mun fahimta. To gaskiya wannan idan ta amfani da abin da yake da slimming, ta yi slimming, wannan babu komi. Duba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu wannan a mahita insha Allah. Ina ganin shine ƙarshen karatun ko? To insha Allah sai zuwa wani sati idan Allah ta'ala ya kai mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Yan kwamitin wannan masallacin da wanda asalin wannan masallacin da limammai da ladanai da yan kwamiti, ya Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Yan kwamitin wannan makaranta da masu ɗauke-ɗauke na alkhairi su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gidan talabijin na Equity TV, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa su wuce inda ma ba su tunani. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi abubuwan da suke yi. Allah ta'ala ya amintar da mu tsoron mu. Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka. Wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu.
Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Wayanda iyayen suka rasu, Allah ka gafarta musu. Wayanda suke raye kuma, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Allah ta'ala ya ƙara ma iyayen mu lafiya. Allah ta'ala ya cika hannayen mu da arziki, ya cire mu son su. Allah ya yadda haɗa mu masallacin ga, Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ka haɗa mu aljanna. Allah, baba tsoho baya da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Wayanda annan gida ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda mun ka san waɗi sunansu da wanda muka waɗi ba, Allah ka sani, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwana, ƙanina Saifullahi, yana nan baya da lafiya, Allah ta'ala ya ƙara ba shi lafiya. Saifullahi, Allah ta'ala ya tadda kai cikin iyalinka. Saifullahi, Allah ta'ala ya ƙara baka lafiya. Allah ya gwada ma ka koma cikin kasuwancinka da cikin iyalinka lamu lafiya ya Allah. Wanda ba su da lafiya duka, Allah ka ba su. Alhaji Magawa ta da yanzu da shi ake karatun nan, yana cikin kabarinsa, Allah ta'ala ya gafarta mishi. Allah ta'ala ya sa ya huta. Allah ya kyautata mu kuma. Allah ka cika hannayenmu da arziki, ya cire mana son su. Allah, duk wanda a masallacin ga ya gwada mana mun je aikin hajji tare ya Allah. Ya Allah, ka gwada mu kowa yana da mota ce ta kai ne ya Allah. Ya Ubangiji, wayanda iyayensu suke raye, Allah ya gwada mun sun kai su aikin hajji. Ya Allah, samarin mu ga suna suna ta doro suna kallo na, Allah ka hore musu abin aure. Allah, Allah ka hore musu samarin mu abin aure. Wayanda su kuma sun yi auren, Allah ka hore musu abin da za su ƙara. Ƴan mata da suke ciki suna can gida, ya Ubangiji Allah ka ba su mazaje na gari. Zawara su ma, Allah ka ba su mazaje na gari. Ya Ubangiji Allah, masu sana'a hannu, Allah ka taimake su. Ƴan kasuwan mu, Allah ka taimake su. Ya Ubangiji, ma'aikatan gwamnati, Allah ka taimake su. Allah ka shirye mana da shugabannin mu. Allah ka shirye mana da shugabannin mu. Allah ka aza su akan abin da yake daidai. Allah ka aza su akan abin da yake daidai. Allah ka sa yadda mutane ke tsammanin muna da kirki, Allah ka sa mu kasance haka. Na ga ɗan uwa Jalaluddin Aliyu Yar Abba ya yi rubutu har na ji kunya cewa irin kaza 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 da yayi. Allah, yabon da yayi, Allah ka sa mu kasance haka nan. Duk da wallahi yabon da yayi ni ba haka nake ba. Wallahi yadda suka ɗauka ta na kirki ban kai haka nan ba, amma Allah, kirkin da suke tsammani, ya Ubangiji Allah ka tabbatar da haka. Shi ma Jalalu muna godiya da irin kyautatawa da yayi muna, yana kyautatawa mu mutanen kirki muke. Allah ta'ala ya sa mu zama mutanen kirki. Allah ta'ala ya sa mu zama mutanen kirki. An baba Barde ina ga yana wajen masallaci yana jina, ko yana nan ko bina, Allah ka san buƙata ta, Allah ka biya mai. Allah ya gwada min wannan abokin nawa shi ma mun daure shi, ya bashi mata ta ƙwarai. Allah ta'ala ya bashi mata ta ƙwarai. Allah ya sa wa rayuwar mu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.